Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Yi wallahi duk maganan da yake wai yana cewa wai wani yanzu wai kuma wai passport ɗina ko visa ne ko menene wai sai nan da sati ɗaya ko kuma wai in tafi Dubai. Ni wallahi ba inda za ni. Wannan dai inda na ce ina son in je nan za ni. Yawwa.
To ai kin gane ma? Ina ganin
Kawai na fi son in je Indonesia don ni na gaji da Dubai Dubai ɗin nan. Koyaushe Dubai Dubai Dubai. Haba.
To ai koma ina dai zaki je, ina ganin sai dai ki fara yin gaba. Ki tafi. Sannan sai in zo in same ki a can.
Maganan wannan kayan naka kenan?
Su ne ai.
To ba matsala. Idan ka gama sai mu he ka same ni a can kawai ai.
Ba matsala ki
Ko ba haka ba? Kawai ni dai kawai dai in ka fita dai ka ƙara kiransa ka mai bayani gaskiya.
To ai ba matsala.
In gaskiya ko ni duk ƙasan ma sai na je. Daga Indonesia sai na daga Paris ɗin in maka Indonesia. Yawwa da ni na gaji da wayannan ƙasashen.
Kai, ni fa zafi nake ji.
To ko esin ba ta yi ne, bari a tashi a kunna maka, bari in tashi in duba, na gaji ne wallahi.
To ni ruwa zan
To shiga kawai ka watsa ruwa mana, za ka fi jin sanyi. Ko dan zafin ranar nan da ake ne? Yaro yaro ne. Kai, wai kai wani irin maye ne?
In dai mai tattawa a kanki ne, ina ganin ban ji kunya ba.
Kai wallahi kafiya na ce. Shikenan kai ba za ka haƙura ba? Dole dai sai an shirya? To shikenan. Tunda dama ni ma ina son naka ai. Ba wai ba na son ka ba, ɓacin rai ne yasa.
Wai kina nufin kice da ni komai ya wuce?
Ga zahiri kuwa, kana gani?
To waccan magana fa?
Tana nan, sai ka je kai ka ci gaba da shirye-shirye.
Alhamdulillah. Yanzu kike min batun da nake so na mai ƙarfin da zan koma gida in rasa yadda zan yi.
A'a to, tsaya fa da sharaɗi fa. A gaskiya sai dai ka je ka saki wannan matar taka ta gida. Tukunna in dai har kana so in aure ka.
Sweetheart, wallahi akwai matsala. Komai zan iya miki. Amma ki sani na aure yarinyar nan ne ba dan ina son ta ba. Bincikenki ya nuna miki kuma kin ga dahir cewa tun da nake da yarinyar nan ban taɓa son ta ba. Mahaifana suka takura sai na aure ta. Gudun kar in ɓata musu rai, in haɗu da fushin Ubangiji. Na yadda tun da kuma ta shigo hannuna take shan wahala. Tun da babu su, to yanzu in koma in ce wai zan rabu da ita. Ke ma kin san cewar akwai matsala. Zan samu problem da baba. Hakan nan mama ma za ta rabu da ni. Kuma aurenmu kuma da ke ba zai yiwu ba. Amma yanzu tun da na lallaba su, ke ma ki haƙura mana. Ai ke in ita ce ke ce ta gidi-gidi ko ta zahiri.
Shikenan to ba matsala. Don haka ka je yanzu kawai ka ci gaba da shirye-shirye. In ka gama sai a wannan, amma ni dai ka san dama ba na buƙatar komai. Ba abin da nake buƙata.
Na sani to amma ni ai ina da buƙatu.
To idan kana da buƙata sai ka faɗa min.
Kin ga irin su da dai na san ne su dinan nan su cocktail da za a yi.
Duk wannan zan ɗau nauyinsu. Shi yasa na ce maka bana buƙatar komai.
To akwai kuma buƙatar kuɗi a hannuna ai saboda wasu abubuwan da ba sai kin sani ba.
A'a to su wa'annan ba matsala. Su lefe, su dina, su wace tsiyar, su kamu, su ƙauyawa, su meye. Kome da ka sani da za a yi a bikin nan, ni na yafe. Zan ɗau nauyinsa. Kai ma idan kana da buƙatar wani abu, sai ka sanar da ni. Kome zan mana.
Allah sweetheart.
To me amfanin kuɗi? Su fa kuɗi da su da maciji maganin su kashewa.
A biya buƙata kawai.
Shi ne magana.
A'a. Ko fa mun yi macin.
Kuma kai ma zan maka kayan fitan angwanci.
Yawwa, ba sai kai wannan wahala ɗinkawa ba.
To ai yanzu kawai ke za ki aure ni.
To me? Ai ba laifi ba ne. Sai ka ce ba ɗan hannu saboda Allah yau muke tare da kai shekara da shekaru ba za ka fahimta ba. Shi zan aura, amma wai don aure na da shi ba zai hana ni komai da kai ba, kuma ba zai sa in rabu da kai ba. Da haka yanzu ba kawai gudunmawanka za ka lissafo mu. Yawwa, kuma kai za ka yi mun kayan gada.
Kura uwar laifi.
Tun kayan gadon tun da tare da kai za a ɗana.
Kura uwar laifi.
A'a, don haka har da kayan gado sai ka haɗo.
Ah,
Komai kai za ka yi mun. Yawwa, don haka yanzu lissafo ma fara ƙirgo gudunmowa.
yo, ai wannan ba matsala ba ne ba. Kuturu da kuɗinsa alkaki ai sai na kasan kwano.
Wallahi tallahi.
Mu ci gaba da shan lemu. Kin san wani abu? Gashi dai lemukan nan iri ne, amma daga ganin alama gani nake kamar na hannunki zai fi zaki.
Kai ba ka fiye haɗama. To sai in baka wannan ɗin ai.
To ai shine in ki kika bani sai na ji na fi jin zakin sa kan wannan.
To an shi. Sai in baka ai.
Yawwa. Ah, anya kuwa?
A ƙara dai ƙara ka bambance test ɗin.
Abin da zan gani kenan? Shin amana da zaki min kenan? Malam, me ya kaka gurin matata?
Ba haka ba ne ba wallahi.
Ke?
Kaga duk ku tsaya, duk ku tsaya. Wannan shine mijin da zan aura. Wannan ba wani maganan aure ne tsakanina da shi ba. Yauwa, gara in gaya muku gaskiya.
Ejida. Wannan wani irin katantanwa ce, wannan wani irin wasan yara ne. Ya zaki wannan maganar? Waye wannan da har kike gaya masa cewar shi zaki aura, wai ni wani da ni zaki aura da?
To ai duk abun bai zo da haka ba, kai ka san haka, kai ka san irin rayuwar da muke. Wannan shine wanda zan aura yanzu, ko ba haka ba? Wannan saurayi na ne na da, yanzu kuma babu wani abu tsakaninmu. Wannan ba wani duk wani abun da ka gani ba wani abu ba ne ba.
Ke da Allah dakata. Ni fa bana son wani sai shiga can kike kina fita. Ya za a yi ma kuma ya shigo mutane gida babu izini?
Saboda me ba zai shigo gida ba? A'a, ka ji ka. Dan ya shigo gida. Wallahi wannan duk abun nan da ka gani ba wani abu ba ne ba. Wallahi normal ne kawai, abokina ne yanzu. Babu wani maganar soyayya tsakanina da shi. Ka gane? Wallahi ni yanzu kai zan aura. Kuma na amince. Kaga da gas
To abin da ya sa da ke ji wannan yau dai ƙarshen tuka ƙarshen tuka-tuka tik.
Tik.
Yau an kawo ƙarshen abin. Gashi yau har kwana ɗaya ma. Jiya ya kamata mu zauna ranar angwanci mu yi maganganu tuwa saboda kin gaji na gaji. Dole na ce kai mu bari dai sai da safe. Mun shigo sabon feji na rayuwarmu, mun ƙara shigowa wata sabuwar rayuwar. Yanzu zan ƙara so in san menene ba kya so, menene kuma kike so in ci gaba da yi miki.
Gaskiya. Gaskiya ne haka ne. To ai ni na daɗe da sanin abin da kake so da abin da ba ka so. Kuma kai ma na san ka fahimci abin da nake so da abin da ba na so. Saboda yau da gobe ai ta kori wasa, ko ba haka ba?
Sosai, sosai.
Don haka ni wallahi ba abin da kake mun, duk abin da kake mun daidai ne.
To ni dai gaskiya fi sabilillahi akwai 'yan abubuwan da zan ce da ke despite da sabo turken wawa na san kikin sani. To amma dai kishin nan naki sai kin ɗan rage shi. Eh, waya dai ya kamata a ce waya ta ki dinga baya baya da ita. Saboda ni ba so nake mu zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Yawwa, yawwa. Good. To tunda kika na fito kuma ni akwai abin da wannan yawan wayan nan da kike yi wadda kike sa ni in manta inda zan je. Ki wallahi ki rage tunda dai kin mallake ni.
Ai ba matsala, in Allah ya yarda wa'innan abubuwan Duk an daina su. Layi ma ni layi zan canja yanzu wanda ba wanda ya san shi.
Shikenan.
Ko ba haka ba kaga sai a zauna lafiya. Kuma maganan business yanzu so nake tunda ya riga Allah ya yi auren na kaga da an zama ɗaya. So nake cikin dukiyata zan raba ta kashi biyu, in ajiye kashi ɗaya in baka kashi ɗaya. Ka dinga zuwa Dubai kana saro kaya. Idan aka saro kayan nan aka kawo aka sayar sai a raba riba kashi uku, ka ɗau kashi ɗaya, in ɗau kashi ɗaya, kashi ɗaya kuma a ajiye ko da wata matsala za ta iya taso. Ko ba haka ba?
Kai, sweetheart, a business ce ke.
Don haka yanzu ka shirya, cikin satin nan za ka tafi Dubai. To me ake jira?
Amma tare da ke.
A'a, to ai ɗawainiyar sai ta yawa.
Oh, honeymoon fa.
A'a, ka bari daga baya sai mu je honeymoon ɗin.
Hakan nan za mu zauna. Kai.
Amma in mun tashi zuwa ba Dubai za mu je ba gaskiya, ni na san ƙasan da za mu je. Don haka na fi son sai lokacin yayi in maka bazata.
Ke dai Dubai kawai kasuwa kika mai da ita.
A ni kawai na gaji da ita ne.
Eh.
Kullun Dubai, kullun Dubai, kowa ya tashi Dubai, Dubai.
Wato
Kowace ta tashi, kowace mace Dubai, Dubai. Ni kuma ai na ga na girmi wannan waje yanzu.
ke kasuwa Sabon Gari kika mai da ita.
Na wuce wannan, ni wala kaman Sabon Gari nake ɗaukanta.
Allah hajiya.
Tunda kowane Tom and Jerry ya tashi Dubai, kowace mace kawai da ta taso tana ji da kanta Dubai. To ai ni na girmi Dubai yanzu.
A tuntuni ni ne shaida.
Sai dai wata ƙasa kuma.
Ina gaya miki.
Ha ba ai an wuce wannan.
Ina gaya miki kina ji na, ni ne shaida.
Don haka yanzu ni yanda na ɗau Dubai kawai business.
Eh.
In je in yi business in dawo, amma in hutawa nake so in ji daɗi in yi nishaɗi to ba Dubai zani ba, ni na san inda zani. Bari in lokacin yayi zan faɗa maka. Sai dai kawai ka ga na bugo maka biza na kawo ma in ce tashi mu tafi. Me? Kai.
Wallahi da kika san katun in kina magana. Daɗi nake ji.
Wallahi kai da tsokana kake.
Wallahi.
To me? Ka gani na shiga ciki. Sweetheart, my love, my mangoroti, my kankanaci. Me haka kuwa? Gani na ka wani me yake damun ka ne, baka da lafiya?
Wallahi lafiya na kalau.
Me matsalanka?
Share kawai mu ci gaba da kawai da hira ba damu.
Ni fa ka san a rayuwata fa bana son in dinga ganin ka cikin matsala fa. Bana so fa, saboda san da nake maka idan kana cikin matsala ni ma cikin matsalan nake. Kakka janyo min asara fa. Na fi son fa ka dinga kulan min da kanka fa, kakka janyo min asara. Gaya min meye damuwanka? So kake irin wayannan ƙananan cututtuka na hawan jinin nan su kama min kai in shiga uku? Baby gaya min.
No, wallahi ba wani abu ba ne.
Baby, da Allah ka gaya min baby. Gaya min, ni na ce ka gaya min.
No, wallahi ba wani abu ba ne.
Ba zai yiwu ba fa sai ka faɗa min fa meye matsalan ka fa. Ai ba haka kake min kullum ba, kuma ba haka nake ganin ka ba a wannan yanayi. Ni fa sai ka faɗa min fa. Wallahi sai ka faɗa min. Ko in ma kuka.
Kin gane ba? To saki ranki wallahi zan faɗa.
Faɗa min.
Wallahi wata 'yar harka ce, kin san da zaman banzan nan haka bana so, sai wani aboki na yayi magana. To shine za mu haɗa kuɗi wani business za a yi, za a zan siyo abu. Wallahi to shi kaɗinsa ma har sun fito. Na ne dai ban samu ba kuma ina ta neman bashi haka. To na tambayi wani abokina, wallahi sai ɓata min rai ya ce wai babu. Ni dai kawai na san hana ne kawai.
Ka ji ka da wani zance dan Allah. Kai yanzu muna tare da kai, ni na ce maka fa duk wata matsalar da ta taso maka ka gaya mun fa zan ma fa. Ni na gaya maka ba ca nai ba fa, ba roƙa kai ba fa. Yanzu dan kuman 200,000 shine zaka je wajen wani ƙato ya dinga ɓata maka rai, ba za ka zo ka tambaye ni ba? Eh? Kaga turo min akawun number ka in ma transfer kawai. Kaji? Ni na fi son haka wallahi in dinga ganin ka cikin walwala. Kome ita rayuwa ba ta tafiya daidai sai kana cikin nishaɗi. Gaskiya turo min kawai in sa ma baby. In dai wannan ce matsalan ka, ni wallahi in ma ya fi 200,000 gaya min.
Daga ₦1 har zuwa miliyan 100 zan maka maganin.
To wallahi ni kuma ne miki alƙawarin ana kawo business ɗin nan zan biya ki kuɗi.
Ba na so, na yafe. Zan ma ƙara maka wata 200 a kai, ka je ka yi 400. Ko kuma in kana da wani abin da za ka yi sai ka yi da su. Zan baka 400,000. In ma ba ta yi maka ba gaya min ko nawa ne zan iya gaya wa kowaye ya bani in baka. Me amfani na?
Allah sweetheart. Kai. Shi yasa akwai lokuta da dama da idan ina tunani sai na gano cewar tunani na baya karewa sai na haɗa da sunanki ko kuma na ga fuskarki. Shi yasa ban gajiya da kallon ki a kowane irin lokaci sai na zo gidan nan. Abu na farko shine duk wanda ya rasa ke yi asara. Eh.
Saboda me kuma?
Abubuwa da yawa. Eh, ai mutuncin ki ma kadai ya isa mutum ya kare shi. Ni yanzu fi sabilillahi banda irin abubuwan arziki kuma a ce problem ina in yazo kuma shikenan an ɗauke.
To me amfani na ne? Kai ma in kana da ciran daban da shi ba za ka yi mun ba? Ai za ka yi mun.
Sosai.
To ai ita dama zaman duniya cuɗe ni in cuɗe ka ne.
Wannan gaskiya
A ni fa ka gama min komai fatin da har ka amince ka yadda da ni kuma ka ce za ka zauna da ni.
Wallahi. Wallahi.
Baby, tashi mu shiga ciki.
A guje ma kuwa. A guje ma kuwa. Wallahi ina gaya miki Hajjaju. Jiya da na dinga ganin ki, gizo kika dinga min ina zaune fa.
Ai ni ka san me? Wallahi jiyan nan na gaji. Na yi exam gaba ɗaya. Ka san fefa nawa na yi kuwa?
To.
Allah Allah nake wallahi a ɗan yi hutu in fita ƙasar waje in fara zuwa umara in ɗan sauke farali sai in wuce Dubai.
Ke fa hawa sama lu ba ya miki wahala. Yanzu yanzu kya ji ki a iska.
A'a to ko za ka je ni?
Wallahi.
Kana da passport?
Wani passport kuma? To ni in ban da ke me nake da shi?
Da Allah ka ji ka. To shikenan kakka damu ai sai mu je a yi maka kawai. Kaga idan aka maka e-passport ɗinka ko ina za mu tafi. Ba ruwanka da wani abu kawai passport ɗinka za ka ɗauko ka kaɗe mu wuce.
Shikenan.
Shikenan.
To in aka ganki kuma a terminal aka ce wane ne ni me zaki ce?
To waye ka in ba mijina ba?
Kin gani ba?
Ka ji ka.
Ai ba na son ne muna hanya a cikin ki fara. Kai wannan yaron zo.
Ai kai ka fi ƙarfin yaro Alhaji. Sai dai baban yaro.
Kai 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 kai.
Ai sai dai baban yaro.
A ƙwarai da gaske.
Yanzu me za ka ci? Gaya mun.
Abin da zaki ci zan ci wallahi.
Abin da za ka iya cin abin da zan ci kuwa?
Sosai ma kuwa. Wallahi tallahi.
To shikenan bayan ci fa.
To zama.
Bayan zama fa.
To tafiya.
Yanzu dai bari in je in ɗan haɗo maka wani abu kaɗan ci. Saboda gaskiya ba na son in dinga barin ka da yunwa.
Gaskiya ne amma akwai wani abu ɗaya. Za ki iya tuna wani mawaƙi Yakubu Muhammad?
Na san shi mana ina jin sa. Ai ina jin waƙoƙinsa.
To ki ƙara shi min in kina ji.
To ɗauko ta ni kuma sai na ƙarasa ta.
In ina begenki ba na jin yunwa. Ni kin ga na baki amsa.
Ni na san waƙan amma wallahi na manta ta ne. Sani fa ban da muryan waƙa. Kaga bari dai in ɗauko maka yanzu. Ka ji baby.
Baby.
Sweetheart. Ina zuwa sweetheart.
Okay. Alhamdulillah.
Kaga yanzu dai kaya sun haɗu sai tafiya. Don haka da Allah in ka je ka kula min da kanka. Ka ji? Kayan nan da muka yi oda ka tabbatar an auno su kafin ka taho saboda ka a samu matsala.
An gama. Ba za ma a samu ba.
To shi kenan. Ga fasfot ɗinka.
Duk da kike ta sallama ta ba za ki raka ni airport ba ne?
A'a ni fa ba sai na je iyafar ba. Na fi son ka koyi kome da kanka saboda ko da wata rana bana nan ko ina nan yara sun min yawa da sauransu kaga ba sai mun dinga wannan ba ko ba haka ba. Gara ka koyi kome da kanka ka dai kula. Ka kula.
An gama. Ba da ma idan muka hau sama muka lula muka sauka na je na kwanta na huta muka yi waya da ke sai in je in shiga kwale-kwale.
Ta yi kwale-kwale da kai cikin ruwa ba? Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya. Baby, ka kula min da kanka fa ka ji. Honey, ana ina? To maza maza ka zo. Ai na auna shi. Wallahi yanzu ya tafi. Da Allah kai sauri ka ji. I miss you. Ni dai kai sauri. Ni ba sai kai wankan ba, kawai ka zo ka yi ana. To shi kenan. Sai ka ƙara so.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Oyoyo! Kaga, ba wani zaman falo yau. Saboda Allah ka je kai wani zaman ka banni da wani ƙato a gida saboda Allah. Ni wallahi ba na son abin da kake mu.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ai ga na zo.
Wancan ai duk lami ne kawai, zo mu shiga ciki.
Allah.
A'a kawai ni ba sai zo shigo shigo.
Kin san na yi missing ɗinki? Duk inda na zauna tunaninki nake yi kullum, na zama kamar mahaukaci sai da kika gama samun sanki sannan za ki tafi gidan wannan tsohuwan kilakin ki je ki zaman ki. Yanzu haka kin kyauta, haka ya dace ki muni? Sanda ɗauko ki daga cikin gidanku kika na fito da ke daga cikin gidanku. Halacci ya ce ki min haka? Ni kaɗai kika fara nema. Ni kaɗai ne a lokacin saurayinki, amma ni ne kin san wanda duk kukanki in kika kawo zan iya share miki shi. Eh?
Me kake so a yanzu?
Ki dawo wurina, ki bar gidan tsohuwan kilakin nan kawai ki dawo wurina. Ɗan iska ne ni?
Na nawa kuma?
Ni ke gaya wa na nawa?
Kai ka isa?
Ni kika mara?
Na mare ka. Zan kuma iya ƙara maka 10 akan wanda ne maka. Kaga ita ma da nake zaune da ita ta mun ci ta mun sha ta mun sutura. Ta gyara ni tsaf ka gani yanda ka ganni a yanzu, ita ma kanta bata isa ta zana layi ta ce mun tsaya iya gurin ba, na mare ka.
Ba ni kika mara ba? Ba ni kika mara ba? Wallahi za ki sani. Wallahi. Za ki sani ne ba ni ba ke kuma daga yau na dai gaya miki. Kar ki ƙara ko a hanya ke gani kika nuna kin san ni ko wallahi Allah sai kin raina kanki.
Huta roro.
Sai kin gwammace biki so duniya ba.
Born of 1960.
Wallahi. Kar ki ƙara kula ni.
Born of 1960. Sai me? Kai ne baka da yanci in gaya maka. Yanzu tunda na baro gidanmu zan iya rabuwa da kowa a duniyar nan in ji in gaya maka. Na baro iyayena ma sai kai wani banza zaka ce oh banza da kai. Ta ma Hajiya za ta zo ta same ni ne ita ma.
Ni fa kuna bani mamaki da kuke sanya ga maza. Billahi lazi, namiji zuma ne ba a shan shi da wuta. Baran make, na fuskance ki ke soyayya kika sa a gaba. Namiji sai ki dinga tausaya mai.
Hajiya, mazan ne fa sai a hankali yanzu.
Wani irin a hankali? A hankali? Ai kuwa a hankali zaki ci? Namiji fa abubuwa kaɗan yake nema a tattare da ke fa, da ya gama da su fa zai rabu da ke ne fa. To don me ba za ki fuske abin da kika fusga ki ƙara gaba ba? Ke kuma matsala ta da ke da kin samu ƴan kuɗaɗen ki sai ki je ki ta yariyari da su. Ke kuma ga ki nan in kin an tura ki sai dai ki je ki tsaya dunkum. Ki ta baje mai fuska.
Za a gyara insha Allah.
A dai gyara. Ya za a yi a dinga zama ba a haɗa balance akan kari, balance na haɗuwa. Haka kawai haka za a dinga yi? Sai dai kawai ku je ku yi ta ɗora su kan network babu balance?
Za ki ga canji.
Ai gara a canja. Ni ba zan iya wannan rayuwar ba.
Assalamu alaikum.
A'a, ranka ya daɗe.
Sannu da zuwa.
Ku dawo nan, ku dawo nan. Dawo nan ai. A'a, dawo nan, zauna nan. Yallaɓai, yallaɓai. To, ka ce kana ta.
Hajjaju. Ƙwarai kuwa.
To, ya gari?
Na gajiya.
Ya aiki, ya kacaniya?
Alhamdulillah.
To. To, ya yi daidai.
Na wuni.
Na gajiya. Na gajiya.
To, ai gara mu shiga daga ciki ko? Zai fi.
To ba matsala ai.
A to ai kaga nan da yara kuma kaga suna son su yi kallo. Ba a takura musu, mu ma mun shiga daga ciki za mu fi sakewa.
Ki ji matan nan? Ku dinga haɗa min balance. Kuna kawo balance. Ke barin ma ke ki je ki fasa fuska a can. Ke kuma soyayya. Aka ga canji. Wallahi canjin nan da na ci. Ya kika ga wannan ne?
Yayi mana.
Ta fara ta kanshi. Aiki zai buɗa ta kanshi. Za mu kawo mata balance a cikin gidan nan kuwa.
Za ta ga balance kuwa.
A za ta ga balance.
Za ta ga buɗe fuska.
Eh, haba. Hatta gaya mana yadda ake
Wanda ya zo jiya. Wanda ya zo jiya.
Eh.
Wani mai jamfa.
Eh.
Kin san wani? Wani mai ɗan jiki hakan nan. Mai ƙiba mai saje.
Balance ya haɗu.
Balance ya haɗu. Za ta ga balance.
Za mu ba balance ya gama haɗuwa. A za mu kawo mata balance. Ashe daga balance sai ta ma ta yi balance.
Za ta yi
Yayin da
Kuna nan?
Oh.
Kun gama kallon ne?
Wallahi abin ma bai kama ba.
To bari in zo in gyara muku.
To, zan tafi. Sai yaushe kenan?
Ka ji ka. Wai sai yaushe? Kai da gidanka ka ce min wani sai yaushe? Kawai sai ka shigo.
To ba matsala. Ba ni hula ko?
To, kakka manta ta ba.
To, ina ganin ya kamata a 'yan matan na dan ba su wani abu su dan sha ruwa ko?
A to ai yana da kyau dama, ai yaba kyauta tukuici.
Gaskiya. To, ga wannan kwaɗan sha ruwa ko?
An gode.
An gode.
To mu je in ɗan taka ma.
Shikenan.
Ki bari mana.
A'a, me haka? Me haka? Kuna wani dambe, wannan abun kunya ne ai ni a gidana. A ga dai kuna dambe akan kuɗi. Haba, bari in shiga in zo in gyara mu.
Gaskiya ne.
To ai kin gane ai lamarin. Ni na fi so kin gane a'a dakata.
Ni wallahi tallahi.
Kin gane? Ni na fi so dai duk abin da za a yi mu dinga bin sa da tsari.
To meye saboda Allah da Annabi kawai daga ya mun waya ya ce gashi nan ya taso yanzu haka in ba sa'a ba ma wallahi ya ƙara kwana a Lagos. Ka san dai ba yanzu zai iso ba sai dare. Me zai hana ka zauna ka yi ni a nan in ya so kwananka nawa a gidan nan?
Kin ga?
Wajen kwanakinka nawa ne a gidan nan tun da ya tafi fa kake gidan nan. Ƙarƙari fitanka ka je ka dawo bai fi so biyu ko so uku ba. Ni gaskiya ni ban yadda ba, ni gaskiya ni wallahi sai mun koma ciki wallahi.
Kin ga a'a dakata dakata. Kin gane ko? Shi kin ga bawan Allah nan yana ganin girmana. Bai kamata na ƙure shi ba fa. Kin gane ko? Ai ya kamata na dinga ɗaga masa ƙafa.
Ni wallahi sai mun koma ciki wallahi tallahi ni gaskiya mu koma ciki mu ɗora daga inda muka tsaya.
A'a a'a. Ki bari dai a'a. Ki bari a a'a.
Ni gaskiya ni mu koma ciki wallahi ni ban yadda ba sai ka yi ni a nan gaskiya ni wallahi ban yadda ba baby. Haba sweetheart, me yasa kake min haka ne, kake min wulakanci kawai dan ka ga na damu da kai? Ina kuma za ka je? Ka dawo? Sannu da zuwa. Ka san shi fa. Zuwa yayi ku gaisa kuma baka nan shine na ce da Allah ya ɗan zauna ya jira ka fa. Ba wani abu ba ne shi yasa nake ta mai magiya ya jira ka saboda ka mun waya ga ka nan ka taho kana hanya. Ya jira ka ka zo. Magiyan da nake ta mai kenan. Ko dai kayan ne ba su zo ba? Ko an samu matsala ne?
Na ɗauka da kika yi aure. Kin bar duk asharanci da harkar shewa. Maka alƙawari da cewa za ki riƙe ni amana. Riƙon gaskiya, riƙon sunna. Ashe ban san karuwa na aura ba.
Karuwa kuma? Ni fa matarka ce fa kake ce mun karuwa fa. Wannan wace irin kalma ce mara daɗi?
Mai Jidda, na sake ki saki uku.
Eh?
Yanzu kuma ya sunanki?
Tsohuwar matarka. Baby, me nai ma haka? Wai Allah na Shiga uku na lalace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Allah!
Ke tashi ki bar min gidana. Ai ba gidanki ba ne. Ko na siyi gidan nan da kuɗinki.
Na Allah da Annabi baba ka yi haƙuri.
Ke
Wallahi na tuba.
tuban muzuru zaki mu? Tuban muzuru zaki mu? Abin da ba fasa zaki ba? Kuma ni fa dan in gaya miki, duk abin da na sa zan yi shi. Ba wani mahalukin da zai hana ni in yi shi. In dai na ce na tsaya akan abu, to ba wanne isa ya hana ni. Dan in gaya miki.
Wallahi baba ni yanzu na yarda da zaɓin ka ko ma waye. Na tuba.
Ba abin da ya min zafi, ya rage naki wannan. Lokacin biyan buƙata ai baki biya buƙatar ba. Sai yanzu ki tashi ki fita ki bar min gidana. Ki bar min gidana na ce miki.
Ka yi haƙuri don manzon Allah. Yarinyar nan ita ta tafi yanzu ta kawo kanta ta ce ta tuba. Kowa ka aura mata ai sai kai haƙuri mai gida. Allah ma ya laifi muke masa ya yafe mana. Dan Allah ka yi haƙuri.
Ai zancen gama ya gama. Zancen gama ya gama. Tun lokacin da na umarce ta ba irin rashin da ban mata ba. Ta ƙi, ke ma ki rarrashe ta, ta ƙi, saboda haka ina nan akan bakana. Ko ki tashi ban min gidana yanzu, ko kuma wallahi, wallahi kin ji na rantse miki za ki ci gwafalan ubanki dan in gaya miki.
Dan Allah dan annabi ka yi haƙuri.
Yanzu nan zan miki rashin mutunci. Allah!
Allah dan annabi mai gida kai haƙuri tunda yana Allah idan mana da ita. Yanzu ba mu san halin da ta je ta samu rayuwarta ba. Dole sai mun je wallahi mun je ma har asibiti duk sai mun je an cashe mana lafiyarta. Ai duniya ba zancen banza ba ne. Dan Allah kai haƙuri mai gida.
Allah ya haƙuri ba.
Inda ita ta kawo kanta da kanta ta zo ta ce ta tuba a yafe mata.
Wallahi na tuba.
Ai sai kai haƙuri ka yafe mata. Allah ma laifi muke masa yake yafe mana balle mu dan adam. Allahu akbar kabira. Imani ya zo mai gida.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.